Wani kafiri da ya mutu, sai ka yadda ɗan wuta ne, in ba haka ba kai za ka shiga wuta. Na masu cewa a nan duniya mu daina cewa Kiristoci 'yan wuta ne don wai ba mu je lahira mun gani ba, ƙarya kake, zindiki arni. Tunda Manzon Allah ya ce 'yan wuta ne, 'yan wuta ne. Saboda haka duk wanda ya mutu akan addinin Christianity dan wuta ne, ko shakka ba ma yi. Na haka Awolowo yana wuta, Nnamdi Azikiwe yana wuta, Ironsi mai kada yana wuta, duka Yakowa yana wuta. Shi tun daga nan duniya ma, ka je intanet, tun daga nan duniya za ga wutan ma tana cin shi. Yakowa yana wuta. Sai ka yadda da wannan tukuna fa za ka zama musulmi. In baka yadda da wannan ba ko, wallahi kai ba musulmi ba ne, kai kafiri ne. Saboda haka ku kiyaye. Ina masu hailing Mandela wai yayi wa humanity kaza? Duk abin da kai wa humanity, no matter how humanitarian you are, wallahi idan baka faɗi la ilaha illallah ba, wuta zaka. Manzo Allah yana hira da matar shi Aisha wata ran, sai ya ce Abu Ragal yana wuta. Sai Aisha ta ce, "Abu Ragal ya manzo Allah, an ce mana dattijan nan yana ta tara kuɗi, ya ta dafa abinci ne wa alhazai sadaka." Sai manzo Allah ya ce haka ne, amma bai taɓa cewa Allah na tuba ba har ya mutu. Duk abin da yake yi, shi kafiri ne. Saboda haka duk wani kafiri da ya mutu, sai ka yadda ɗan wuta ne, in ba haka ba kai za ka shiga wuta. Saboda haka siyasa ba hauka ba ce, siyasa ba hauka ba ce, saboda siyasa tana turiri. Waɗanda ke danganta kansu zuwa ga Allah, Yahudawa suna danganta kansu zuwa ga Allah, amma sun yi corrupting addinin, sun gurɓata shi. Za ka zo ka ji Kiristoci suna danganta kansu ga Allah, Musulmi na danganta kansu ga Allah, nagari da na banza ko, to su kaɗai za a bari. Amma arna baƙaƙe masu bautar gumaka, su gaba ɗaya sun gama afkawa wuta, an gama da su ɗiban farko. An fahimta jama'a? Sai a kira Yahudawa, fa yuqalu lahum, a ce da su, ya ku Yahudawa, ma kuntum ta'budun, me kuke bautawa ne? Qalu, sai su ce, kunna na'budu Uzair ibn Allah, Uzairu dan Allah muke bautawa. Kun san ranar lahira ba a ƙarya, duk wata ƙarya a nan ake, amma a can za su faɗi gaskiya. Uzairu wani malami ne daga cikinsu, sai ya haddace Attaura gaba ɗayanta. A cikinsu kuma hadda Attaura gaba ɗaya yana da wahala. Sai ya yi tafiya. Da ya yi tafiya sai ya zo ya samu garin Baitul Maqdis. Aka ce lokacin Bukhtanassar ya zo ya yaƙi Kiristoci. Bukhtanassar kuma wani mugun bamaguje ne. Da ya zo ya sami Kiristoci ya kashe su kaf, sai ya rusa garin gaba ɗaya. Duk wata bishiya sai da ya kwantar da ita, duk wani gini, sai garin gaba ɗaya ya collapse, ba wani abu a tsaye. Da Uzairu ya zo wucewa sai yana mamaki, yana cewa, anna yuhyi hadhihi alqarya ba'da mauta. Wannan alƙarya haka Allah ya da wannan alƙarya, wannan alƙarya ai ta mutu kuma ba yadda za ta tashi. Wannan gari ya mutu, ina Allah zai raya wannan gari? Fa amatahu Allahu mi'ata amin. Yana faɗin wannan magana sai Allah ya ɗauki ran shi nan take, shekara 100. Summa ba'athahu, bayan shekara 100 sai Allah ya tayar da shi. Da Allah ya tayar da shi, ya kalli jakin shi ya ga ya rididdige. Sai Allah ya fara nuna mishi kudura. Sai ya duba abincin shi, sai ga kuma abincin yana tiriri. Sai abubuwan suka rikita mishi ƙwaƙwalwa. Sai ce yana ganin dai to ko wuni guda yayi. Sai kuma aka ce sai ga rana ma bata faɗi ba, sai ce ashe ma bai wuni ba. Aka sa jakin shi ya haɗu komai da komai, sai ga gagarin nan. Allah ya mai haka ne kawai dan ya jefa wa Allah magana, ya ce anna yuhyi hadhihi ba'da mauti, yaya Allah zai iya tayar da wannan garin? Shine Allah ya kashe shi ya tada garin. To da ya tafi garinsu sai abubuwan mamaki suka faru a rayuwar shi. Na ɗaya, ya baro garin.
Aka ce bai wuce shekara 50 ba, matar shi tana da ciki. Yanzu matar ta haihu, kun ga ɗan yanzu shekarar shi 100, shi kuma uban ya koma shekarar shi 50. Haka yake, shekarar shi 50 ya mutu. Da ya dawo zai ci gaba ne shekarar shi 50. Ɗan kuma fa yanzu shekarar shi nawa? 100. Shi yasa wata ran za su yi maka tambaya su ce maka, a tarihi waye girma uban shi a shekaru? Sai ka ce Uzairu. Ko kun fahimta, jama'a? To sai aka fara mamaki. To can Uzairu sai ya tara su yana wa'azi, sai aka je yana karanta Attaura da ka. Cikinsu kuma ba wanda ya iya karatun Attaura da ka. Sai suka ce, kai, wannan dan Allah ne kawai. Kun ji asalin tarihin da Yahudawa suka ɗiyantar da shi ga Allah. Sai suka ce muna bauta Uzairu ne dan Allah. Fayuqalu, sai a ce da su, kazabtum, ƙarya kuke. Mattakhadha Allahu min sahibatin, tunda Allah yake bai da mata, wala waladin, Allah bai da ɗa. Fama za ta bugun, me kuke nema da kuke cewa Allah yana da mata, yana da ɗa? Me kuke nema? Yaya, kuna jin yunwa? Me kuke ji? Kuna buƙatar wani abu? Qalu, sai su ce, atishna ya rabbana fasqina, ya Allah, muna cikin kishirwa, ka shayar da mu. Fayusharu ilaihim, sai a nuna musu, kishi kuke ji? Eh, to ga wutar jahannama can. Haka wutar jahannama ga ta can, ku tafi, ku tafi. Ala taridun, ba za ku gangara ba, ba za ku shiga ba. Fayuhsharuna ila nari, sai a kada su wuta. Ka annaha sarabun, sai su hangi wuta kamar ƙawalwalniya. Ƙawalwalniya, kai ɗan zamani, ita ce in kana tafa nesa sai ka hangi kwalta, sai ga kamar ruwa ce ko? To duk matafiyi in yana tafiya a daji, in ya hangi fako sai ga fakon yana sheƙin ruwa, gashi yana jin kishi. Sai su hangi wutar jahannama kamar sarab, sai su hange ta a matsayin ƙawalwalniya. Kun ga kishirwa suna ji ko? Sai su tafi. Yahtimu ba'daha ba'dan, wutar jahannama kuma tana cin junanta. Fa yatasaqatuna fin nari, sai su ta afkawa cikin ta. Thumma yud'a nasara, sannan sai a kira Nazarians, Nasara, Kiristoci. Ina fata an gane. Fa yuqalu, sai a ce da su, ma kuntum ta'budun, me kuke bautawa? Qalu kunna na'budu al-masih ibn Allah. Su kuma sai su ce Almasihu dan Allah muke bautawa. Wannan kan ba buƙata wani abu, ka sha jin su suna cewa Almasihu dan Allah, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Masu wannan aƙidar, yan Trinity of God. Duk wannan dangantawa ce zuwa ga wasu, ba dukkan Kiristoci ne ke da wannan aƙidar ba, kamar yadda waccan aƙidar ma ba dukkan Yahudawa ba ne. Amma a babin aƙida, in wasu suka aƙidantu da aƙida ko, ana iya danganta ta mutulakan ga masu bin wannan addini. Na haka sai ka ce Kiristoci masu cewa Allah uku, Kiristoci masu cewa Allah yana da ɗa. Ita ce aƙidar sonship, the doctrine of sonship, the doctrine of Trinity. Masu wannan aƙidar. ثم يدعى النصارى فيقال لهم ما كنتم تعبدون؟ قالوا كنا نعبد المسيح ابن الله. فيقال لهم كذبتم، ya ce ƙarya kuke. Mattakhadha Allahu min sahibatin wala waladin, Allah bai taɓa ɗaukan wata mace ta zama tashi ko wani ɗa ba. Fa yuqalu lahum, sai a ce, ma tabghun, ma za tabghun, Kiristoci, me kuke so? Fa yaquluna, sai su ce, atishna ya rabbana fasqina, Allah, muna jin kishi ne, ka shayar da mu. Qala fa yusharu alaihim ilaihim, sai manzon Allah ya ce sai ai musu nuni, ala taridun, to bismillah mana, ku gangara, ba kishi kuke ji ba? Fa yuhsharuna ila jahannam, sai a kada su wutar jahannama. Ka annaha sarabun, sai su ganta kamar ƙawalwalniya. Dan haka kun ga sai su tafi suna ɗoki ko? Yahtimu ba'daha ba'dan, wutar jahannama kuma ta ci ta ci, tana cin junanta, tana raraka junanta. Fa yatasaqatuna fin nari, sai su ta afkawa a wuta. Ina masu cewa a nan duniya mu daina cewa Kiristoci 'yan wuta ne dan wai ba mu je lahira mun gani ba? Ƙarya kake, zindiki arni. Tunda manzon Allah ya ce 'yan wuta ne, 'yan wuta ne. Saboda haka duk wanda ya mutu akan addinin Christianity dan wuta ne, ko shakka ba ma yi. Na haka Awolowo yana wuta, Nnamdi Azikiwe yana wuta, Ironsi mai kada yana wuta.
Duka Yakowa yana wuta. Shi tun daga nan duniya ma, ka je intanet, tun daga nan duniya za ga wutan ma tana cin shi. Yakowa yana wuta. Sai ka yadda da wannan tukuna fa za ka zama musulmi. In baka yadda da wannan ba ko, wallahi kai ba musulmi ba ne, kai kafiri ne. Saboda haka ku kiyaye. Ina masu hailing Mandela, wai yayi wa humanity kaza? Duk abin da kai wa humanity, no matter how humanitarian you are, wallahi idan baka faɗi la ilaha illallah ba, wuta zaka. Manzo Allah yana hira da matar shi Aisha wata ran, sai ya ce Abu Ragal yana wuta. Sai Aisha ta ce, "Abu Ragal ya manzo Allah, an ce mana dattijan nan yana ta tara kuɗi, ya ta dafa abinci ne wa alhazai sadaka." Sai manzo Allah ya ce, "Haka ne, amma bai taɓa cewa Allah na tuba ba har ya mutu. Duk abin da yake yi, shi kafiri ne." Saboda haka duk wani kafiri da ya mutu, sai ka yadda ɗan wuta ne. In ba haka ba, kai za ka shiga wuta. Saboda haka siyasa ba hauka ba ce, siyasa ba hauka ba ce, saboda siyasa tana turiri.